Littafin Aminiya Ta Ce, kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin da ya samu rubutowa daga Maryam Alhassan Daniya, ni kuma naku Ɗan Bello na kawo muku shi domin faɗakarwa, wa'azantarwa. Na gode sosai. Zina ce zaune a class, ta yi uban tagumi, ta rasa me ke mata daɗi. Malamin maths nasu na ta musu bayani amma bata san yana yi ba. Kamar daga sama ta ji an kira ta, da sauri ta ɗago kai ta saki murmushi da ƙara. Suka rungume juna ita da Maisha. Zina ta ce, "Haba Brain, why are you late today? I told you I'm not coming today." Maisha ta yi murmushi ta ce, "Sorry Zinat, na raka Daddy airport ne, daga nan direba ya kawo ni." Malamin maths ne ya katse su tare da faɗin, "Zina and Maisha, keep quiet please." Kasancewa makarantar kuɗi ne, ba a takura ma yara, sannan teachers ɗin ma kamar tsoron student ɗin suke yi, domin school ɗin sai ɗan wane da ɗan wane, kowa tsoron ya taɓa student yake yi, ko kuma a ce ya ɓata masa rai, kar allura ta tono garma. Zina ta ce, "Sorry sir." Ya ci gaba da gudanar da abin da yake musu har ya fita wani ya shigo, har aka fita breakfast. Zina suka je yin breakfast, suna tafiya suna fira har suka ƙarasa restaurant ɗin school ɗin. Ga snack kala-kala, sai wanda ka ga daman ci. Zina ta ɗauko musu ice cream, Maisha kuma ta ɗauko cookies. Suka nufi kan wani tebul suka ajiye kayan, sannan suka zauna suna ci suna fira. Maisha ta ce, "Zina, kin san wani abu kuwa?" Zina ta ce, "A'a, sai kin faɗa min." Maisha ta ci gaba da cewa, "Daddy ɗazu muna hanya zan raka shi airport yake cewa wai in na gama secondary school zai min aure." Zina ta zaro idanuwa ta ce, "What? Sai ka ce a zamanin da? Maybe he is joking." Maisha ta ce, "No Zinat, he is not joking. Ya daɗe yana yi min wannan maganan, kuma Daddy in ya faɗa abu to he is serious." Zina ta yi shiru tare da tausayin ƙawar tata. Can ta ce, "To ke Maisha ba kya kula kowa, yanzu wa za ki aura?" Maisha ta ce, "Ni ma abun da nake tunani kenan, yasa ko da yaushe nake jin wani iri idan na tuna bani da saurayi wanda nake so." Zina ta ce, "To ke yanzu me za ki faɗa ma daddyn ki in ya tambaye ki akan wanda za ki aura?" Maisha ta ce, "Ni ma ban san me zan faɗa masa ba. Ke gwara ke ko yanzu aka ce ki fito da shi, za ki fito da shi, duk da ban taɓa ganinsa ba har yanzu." Zina ta yi murmushi ta ji an kawo zancen prince ɗinta. Maisha ta ce, "Wannan murmushin fa." A daidai lokacin wani yaro mai suna Afras ya zo kusa da su, ya kafa musu idanuwa kamar tsohon maye. "Sannunku 'yan mata." Maisha ta ce, "Sannunka." Ya ce, "Ya na ji kun yi shiru?" Ya ci gaba da faɗin, "Zina, wai me yasa ko da yaushe in dai kika ganni sai ki canja fuska? Ki duba duk school ɗin nan kowace yarinya so take yau a ce na kula ta, amma ke na rasa dalilin da yasa ba kya so in zo inda kike." Ya kalli Maisha ya ce, "Please Maisha, I'm not handsome?" Maisha ta ce, "You are, in fact ma babu macen da za ta ganka bata ji ka burge ta ba, bata ji ta kyasa a kanka ba." Ya yi murmushin jin daɗi ya ce, "Thanks." Sannan ya kalli Zinat wanda ranta ya gama ɓaci da Maisha yadda take wani koɗasa. Ta miƙe da nufin ta wuce. Ganin haka ya sha gabanta, ya tare ta tare da faɗin, "Zina, you are better stop this nonsense. How dare you? Ina magana kina wani tashi zaki wuce." Duk wanda suke wajen hankalinsu ya dawo gare su. Ta kalle shi ido cikin ido ta ce, You have no one thing? I really hate you. I hate you, everything about you. In fact ma bana son ganin ka." Tsayawa yayi yana kallon ta da mamaki, dama zai ga irin wannan ranan har mace ta tsaya tana gaya masa magana, duk yadda yake da kyau, ga kuɗi ga aji. 'Yan mata Suke rububi a kansa, amma yau ya mace take wulaƙanta shi a gaban mutane. Ihu da ake yi a wajen ya sa ya dawo da tunaninsa da ya faɗaɗa. A daidai lokacin Zina ta wuce, Maisha ta rufa mata baya, yayin da Absalat ya ji ƙafafuwansa sun yi masa nauyi, wani irin kunya ya rufe shi, amma haka ya fita. Kai tsaye wajen motansa ya shiga, ya tada, ya fita daga school ɗin. Sheraton Hotel ya nufa, ya kama ɗaki ya kwanta. Idonsa ya yi ja, babu abin da yake tunani sai abin da Zinat ta yi masa. Ya kasa komai, ya kasa cewa komai. Da ƙyar ya je motansa ya ɗauko kwalban codeine ya kwankwaɗe, sannan ya samu bacci ya ɗauke sa. A lokacin Zina da Maisha suka nufi class. Maisha ta ce, "Zinat, kin san me kika yi kuwa?" Zina cikin tsiwa ta ce, "Me na yi kuma? Tell me." Maisha ta ce, "Kin san Afras kuwa? Kin san waye shi kuwa?" Zina ta ce, "Ban sani ba, ban kuma so in sani, bana fatan in sani. Please, in dai kin san maganan shi zaki min, please let me alone." Jin haka Maisha ta yi shiru, amma cikin zuciyarta tana tsoron abin da Afras zai mata, domin hatsabibi ne, gashi ta wulaƙanta shi a gaban mutane school ɗinsu gaba ɗaya. Labari ya raɗa ko ina na cikin makarantar ɗin, kowa hezun ɗansa yake kamar wanda ya yi abin kunya. A lokacin da aka tashi, Maisha ta bi Zinat don ta ajiye ta a gida. Yau bata taho da motanta ba, kasancewar ta raka daddynta airport. Dukansu babu mai magana a cikinsu. Can Zina ta ce, "Maisha, me yasa kika yi shiru? Bakiya cewa komai?" Maisha ta yi ɗan murmushin yaƙe ta ce, "Me zan ce Zina? Ni wallahi ina tsoron Afras, ban san me zai yi ba." Zina ta yi ɗan murmushi ta ce, "Please Maisha, kin gani har ma na manta da wannan banzan yaron, wallahi bai sai min komai ba, na fi ƙarfinsa." Ita dai Maisha jinta kawai take, domin Afras ba ma a school ɗin ba, kaf garin Abuja da ƙyar ne ka ji wajen da ba a san shi ba. Baya ji, gashi idan yana son abu ko meye ne sai ya same sa, ko ta halin yaya ne sai ya mallake shi, ko ta halin ƙaƙa ne. Wannan kenan. Haka har suka ƙarasa gidan su Maisha, ta ajiye ta ta wuce gida. To, wace ce Zinat? To kafin ku san Zinat, ina muku wani albishir. Akwai littafina da nake so in yi muku tallan su guda uku, wanda daga wannan ya fita su ma insha Allahu suna biyo baya. Ga nan sunansu kamar haka. Na ɗaya, Komai Rintsi. Na biyu, Kamar Kore Kamar Kumbonsa. Na uku, Bayan Rai. Na gode sosai, daga ni naku Ɗan Bello. Zinat Abubakar 'yar asalin garin Katsina ne, su uku iyayensa suka mallaka. Akwai yayanta Adil wanda ke karatu a ƙasar Japan, sai ita da take aji huɗu a Famak, sai ƙanwarta mai suna Aisha, suna kiranta da Adda. Sun taso cikin gata da irin gatan da suke sun taso cikin gata. Duk da irin gatan da suke ciki, suna karatun Islamiyya kuma sun san addini daidai gwargwado. Mahaifinsu sanato ne, sau biyar yana ci, saboda mutum ne mai riƙo da amana kuma dattijo ne. Duk irin kuɗin da Allah ya yi mishi, bai bar 'ya'yan shi sun lalace ba, yana tsaye akan iyalansa. Mutum ne mai son ya ga yara suna yin ilimi, sai ya sa Zinat ba ta tunanin aure, duk da tana da saurayi wanda yake matuƙar son ta, ita ma tana son sa, amma baya ƙasan, yana can China yana kula wa mahaifinsa da wasu ayyukansa a wajen. Wajen shekara 2 kenan, kullum suna maƙale a waya. Kaf gidansu babu wanda bai san Zahir ba. Zina mutane da yawa suna mata kallon miskilanci don bata cika son yin mutane magana ba. In kaga ta kula ka, to babban dalili ne. Saɓanin ƙawarta Maisha mai magana, har wasu na mamakin kalan ƙawancen su nan. Sun haɗu da Maisha a school, sun ƙulla ƙawance har suka haɗa da iyayensu.
Su ma suna ƙawance. Sai wajen 12 da wani abu Afras ya farka daga baccin da ya ɗauke sa. Ya tashi tare da miƙa. Komai da ya faru ya manta, amma ganinsa a hotel ya sa sa fara tunano abun da ya faru. Lokaci ɗaya ya yi tsaki tare da faɗin, "Zinat, you will regret it." Toilet ya faɗa ya yi wanka ya fito, ya shirya ya nufi gida. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa, ya faɗa kan gado ya yi rubda ciki yana ta sake-sake a ransa. Da haka bacci ɓarawo ya sace sa. Zina ce zaune a kan dining suna breakfast ita da Adda, tana yi tana kallon agogo har mahaifiyarsu wanda suke kira da Ummi ta ƙaraso ta ce, Zinat, wannan wani irin sauri kike yi haka ne?" Ta ce, "Ummi, bana so na yi latti ne, muna da test yau, ban samu na yi karatu jiya mai yawa ba, so nake in shiga school da wuri, zan ɗan karanta wani abu ne." Ummi ta ce, "Yanzu na rasa dalilin da yasa ba kya ɗaukan karatunki da muhimmanci kwata-kwata. Kin san kina wasa da karatunki, da kamar da ne da ba haka kike ba. Na rasa me yake damunki, wai me ke damunki ne, Zinat?" Ta yi murmushi ganin Ummin ɗin ta kafe ta da idanuwa. Ta ce, "Ummi, ni ma kaina ban san me ke damuna ba." Ummi ta kuma kafe ta da idanuwa tana son fahimtar wani abu daga 'yar tata, amma ganin babu abin da za ta fahimta ya sa ta canza maganar da faɗin, "Yau in kin dawo daga school za ki raka ni wani waje." Ta amsa da to, ta miƙe. Adda ta ce, "Ummi, ni ma da ni za ki je ko?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Yes, my dear." Ta sa dariya. A daidai lokacin school bus ɗin su Adda ya yi horn, ta fita ta wuce makaranta. Maisha da Zinat suna zaune a study room suna ta karatu. Gefe kuma wasu student ne su ma suna ta faman karatun nasu. Jin kaman tsayuwan mutum a kanta ya sa ta ɗaga kai. Haɗa idon da suka yi da shi ne sai da gabanta ya faɗi, amma ga mamakinta sai ta ga yana mata murmushi. Ta tashi za ta bar wajen, ya ce, "Haba Zinat, me yayi zafi haka?" Ta ce, "Afras, please ka fita daga harkana. Na gaya maka ba na son ka, ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ba na son kana shiga cikin harkokina." Ya kafe ta da idanuwa ya ce, "Zina, dan na yi miki magana na yi laifi ne?" Ta yi banza da shi. Ganin haka ya sa ya ƙwace littafin da ke hannunta. Ta waigo cike da masifa, amma gani ya tamke fuska gashi sun haɗa ido ya sa ta ce, "Please ka ban book ɗina, ina karatu ne." Kamar ba zai bata ba, ko me ya tuna kuma oho, ya miƙa mata littafin. Tana amsa ta bar wajen. Maisha ta tashi ita ma, amma jin ya kira sunanta ya sa ta tsayawa. Ya ce, "Ina son magana da ke." Ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Wai me zan ma Zinat ne ta so ni? Ni ma ko da a ce abun yana da wahala, na rantse da Allah zan iya yi mata." Maisha ta yi shiru can ta ce, "Afras, me yasa ba za ka bar ta ba tunda ba ta son ka? Akwai wanda take so." Tana faɗin haka ta bar wajen. Ya bi ta da kallo tare da wani murmushi wanda shi kansa shi ya san ma'anansa. Wannan kenan. Ummi ce cikin wani tsadadden leshi mai kalan milk color, flower ɗin jikin leshin kuma purple ne, ya yi mata bala'in kyau. Ta nufi ɗakin Zina, ta ga ita ma ta shirya cikin wani material red and golden ɗinkin doguwar riga, ya yi mata kyau sosai. Ummi ta ce, "Mu je don Allah, kin cika ɓata lokaci." Zina ta yi murmushi ta ce, "Na gama ai." Ta ɗauko wani ƙaramin gyale ta yafa, suka fita. Cikin wata mota suka shiga mai ƙiran Prado, direba ya ja su. Zina ta ce, "Ummi, wai ina za mu je ne haka?" Ummi ta yi murmushi ta ce, "Mrs. Hakim ce ta gayyace ni wani dinner gidanta." Ta ce, "Oh." Tun daga nan ta kama bakinta ta yi shiru, bata sake cewa komai ba. Mrs. Hakim wata ƙawar Ummi ce, mijinta Minista ne a agriculture. Tun sun ƙarasa gidan suka ga motoci da yawa na manyan mutane a kewaye da gidan ɗin. Kana ganin gidan ɗin kasan cewa ya cika maƙil da manyan mutane. Sun shiga falon maƙil da jama'a, ana ta ciye-ciye. Mrs. Hakim tana ganin Ummi ta zo da gudu ta rungume ta, sannan suka zauna. Zina ta gaida ta, ta amsa cike da fara'a. Ummi ta ce, "Wai me na haɗa wannan taron ne?" Mrs. Hakim ta yi dariya ta ce, "Yau shekara 35 kenan da aurenmu." Ummi ta ce, "Wow, har kun kai haka? Gaskiya lokaci yana gudu." An ci an sha, kowa ya sha. Aka watse a gidan. Wannan kenan. Wayan Zina ke ta famar ringing, ta yi ɗan gajeren tsaki ta ɗauka, ganin sunan mai kira ya sa ta yi saurin ɗagawa ta ɗauka tare da faɗin, "Hello." Ta ɗayan ɓangaren ya amsa da, "Gimbiyata, ina kika shiga? Ina ta kira." Ta ce, "I'm sorry dear, bacci nake yi, kiran wayan ne ma ya tashe ni." Ya ce, "Kina bacci kin manta da ni?" Ta yi ɗan murmushi ta ce, "Ni na isa?" Ya ce, "Guess what?" Ta yi shiru can dai ta ce, "Faɗa min." Ya yi dariya ya ce, "Ina Neja, ɗazu na sauka." Ta ce, "What a surprise! Amma baka kyauta min ba, shine baka gaya min ba." Ya yi dariya ya ce, "A yi min afuwa." Cikin shagwaɓa ta ce, "An yi ma." Ya ce, "Gobe insha Allahu ina tafe." Ta ce, "Sai ka zo, na yi missing ɗinka sosai." Ya yi murmushin jin daɗi yana mamakin jin kalaman nan nata da yake ƙara son ta a cikin ransa, wanda ya tabbata ba za ta taɓa gaya masa a gabansa face to face ba saboda tana bala'in kunyansa. Wannan kenan. Washe gari Zina ana ta shirye-shirye ana na taron Adil, ana ta girke-girke kala-kala da su drinks kala-kala daban-daban. Duk wanda ya ganta ya san cewa tana cikin farin ciki mara misaltuwa. Bayan ta kammala komai ta je ta yi wanka ta shirya cikin wani leshi mai ruwan zuma da zanen baki a kai. Ya yi mata kyau sosai, ta yi kwalliya ta kece raini. Duk wanda ya ganta sai ya yaba da irin suran da Allah ya yi mata da kyau da Allah ya yi mata. Ta zauna tana jiran zuwan gwarzon nata don tun ɗazu ya mata waya ya ce yana hanya. Komai an jera a falo saukan baƙi, sai ƙamshin turaren wuta da ke tashi. Wayanta ne ya yi ƙara, ta ɗauka da sauri, ji ta ya ce, "Gani nan na iso." Ta ce, "Gani nan ina zuwa." Da sauri ta fita ta iske shi a mota yana jiran zuwanta. Ta ƙarasa gare shi ya kafe ta da idanuwan nan nashi wanda yake ruɗa ta. Ita ma kallon nashi ta tsaya yi, ya ƙara kyau sosai da wani haske. Ya ce, "Wow my princess, kin ƙara kyau da girma, 2 weeks rabonmu da juna." Tuni ta yi ɗan murmushi tare da jin kunya ta ce, "Fito mu shiga ko?" Babu musu ya bi bayanta har falon baƙi, ya zauna cikin ɗaya daga cikin kujerun falon, ya kafe ta da idanuwa yana mamakin irin girman da ta ƙara da kyau. Wani irin son ta ya ji ya ƙara shigansa tare da burin ya ga ya mallake ta. Ya matsa kusa da jerin kayan Ta matsa kusa da jerin kayan ciye-ciye da aka ajiye a falon, ta zuba mishi coconut juice ta miƙa mishi, ya amsa tare da murmushi ya sha, sannan ya kalle ta ya ce, "Zina, har yanzu kina so na kuwa? Ko an ƙwace min ke?" Sai ta ji nauyin maganan da ya mata, ta yi ƙasa da kai. A daidai lokacin Maisha ta shigo falon da sauri tana faɗin, "Ina baƙon namu?" Gabaki ɗaya komai nata ya tsaya, ta kasa ko motsi sai da zuciyanta ya buga da sauri. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya yi wannan halitta. Adil ne ya katse mata tunanin da faɗin, "Maisha right, Maisha right." Maimakon amsa masa, murmushi wanda ita ma kanta bata san cewa ta yi shi ba, ta ƙarasa shigowa falon ta zauna. Zina ta ce, "Ya aka yi? Ka gane ta kuwa?" Ya ɗan murmushi sannan ya ce, "Na san ita ce Daga yanayin shigowanta. Zina ta kalli Maisha wanda ta kafe Adil da ido, ta ce, "Sai yanzu ko?" Ta ce, "Ki yi haƙuri Zina, baƙi muka yi, shi yasa ban zo da wuri ba." Haka suka zauna suna ta fira cikin nishaɗi har Adil ya tafi ya ba Zina tsaraban da ya kawo mata, ita ma Maisha ya bata nata. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa bayan wannan littafin na sake shi, akwai littafi na guda uku wanda nke so na muku tallan su kamar haka. Akwai Bayan Rai, Bayan Rai, akwai kuma Komin Rintsi, Komin Rintsi, sannan kuma akwai Kamar Kumbo, Kamar Korensa. Na gode sosai, sai kun ji ni. Sannan kuma akwai namba na kamar haka ga mai buƙata ya kira 070 36 08 01 30. Na gode sosai. Ni naku ɗan Bello, wannan mara jin maganan nan